Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu zamu tattauna game da mummunan gumurzu wanda ya barke tsakanin al'ummar Siriya da sojojin Isra'ila. Inda za mu ji yadda sojojin Isra'ila suka kutsa wani ƙauye suna so su yi kame a kudancin Siriya, wanda hakan ya bayi ga aka yi musu ƙawanya, kamar da jaridar Yediot Ahronot ta Isra'ila ta tabbatar da hakan. Aka yi wa sojojin Isra'ila ƙawanya inda aka yi gumurzu, wanda hakan ya bayi ga wato taɓa sojojin Isra'ila, ko mu ce jikata kamar da suke faɗi, ko kuma halaka. Da'iman Isra'ila suna ɓoye rahotonsu da sunan raunatawa, a cewar su an raunata, inda ta yi waɗannan mutum shida da aka ambata kashe su aka yi, ta yi wasu su sun mutu, wasu an raunata, amma dai Isra'ila sun taƙaice adadin a cikin wato sojoji mutum shida. Wannan ya biyo bayan musayar wutar da aka yi tsakanin al'ummar ƙauyen da sojojin Isra'ila, inda sojojin Isra'ila suka zo ta saman jirgi suka yi ruwan wuta. Wannan shine muhimmin abin da za mu tattauna kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allah ta'ala.
A yau ne rahotanni suka fito da zafi-zafin su cewa an gwabza faɗa tsakanin sojojin Isra'ila da mutanen Siriya. Hakan ya faru ne a cikin ƙauyen Baitujin, inda sojojin Isra'ila suka kutsa cikin wannan ƙauye da nufin yin kame. Ba wannan ne karo na farko da sojojin Isra'ila suke shiga cikin ƙauyen suna yin kame suna ɗauke mutane ba, wanda in ka so ka iya kiran shi da suna satar mutane da yin garkuwa da su, duk da yake Isra'ila ɗin tana kiran hakan da sunan bincike ko tsaro. Abin da take nufi da bincike, tana zargin waɗannan mutanen da yin hannu a wato hannu a ba da matsala ga tsaron Isra'ila ko alaƙa da wasu ƙungiyoyi. Amma hakikanin gaskiya tana garkuwa da waɗannan mutanen ne wajen wani lokacin ta yi matsin lamba ga wannan gwamnati wacce suke kutsa, misali in Falasɗinawa ne, in ma al'ummar Siriya ne, wajen biya musu wasu buƙatu don a sako waɗannan mutane, yayin da wasu mutanen in sun sace su suke tatsar bayanan sirri a hannunsu. Duka wannan abu ne da ya saɓawa dokar ƙasa, domin kuwa ba daidai ba ne wata ƙasa ta mamaye wata ƙasa bisa zalunci, ta riƙa kama mutane da sunan bincike ko wani abu makamancin haka. Waye ya naɗa Isra'ila a matsayin shugabar waɗannan ƙasashe? Ta aka ne Isra'ila ta sami iko da fifiko akan waɗannan ƙasashen? Su waye suka naɗa ta? Wanda Laraba ne suka yarjejeniya sun mai da ita shugaba a cikin yankin da za ta zama mai bada tsaro a cikin ƙasar, ko kuwa za ta ba wa kanta tsaro ta hanyar mamayar waɗannan ƙasashe? Ba shakka shiga cikin ƙasashe da Isra'ila take ya saɓawa doka, kuma wannan ba kiyaye tsaro ba ne, domin ana kiyaye tsaro ne kaɗai akan iyakoki. To amma Isra'ila tana kutsawa wasu ƙauyuka da ke kudanci na Siriya da sunan wato bawa yankin ta tsaro, wato a yankin Golan, ta yadda take yin kame, take salwantar da rayukan waɗanda ta kama tare da ɓatar da su. To ganin irin haka ne wasu sojojin Isra'ila suka gamu da ajalinsu yayin da aka raunata wasu masu yawa a lokacin da suka kutsa cikin ƙauyen Baitujin da nufin yin kame. Kamar yadda jaridar Isra'ila Yediot Ahronot ta bayyana cewa an yi wa sojojin Isra'ila ƙawanya yayin da suka shiga cikin ƙauyen. Hakan ne ya matsa sojojin Isra'ila na sama suka yi amfani da jirage masu saukar ungulu wajen yin ruwan wuta domin fitar da waɗannan sojoji. Hare-haren na Isra'ila ya yi sanadiyar salwantar wasu rayuka tare da raunata mutane da yawa daga cikin al'ummar Siriya. Yayin da lokacin da ake wannan gwabza tsakanin 'yan gwagwarmayar wannan ƙauye na Beit da sojojin Isra'ila, an yi sanadiyar salwantar da sojojin Isra'ila mutum shida, inda Isra'ila ta alakanta su da cewa an raunata su ne. Wannan gwamurzu da aka gwabza ya zo ne 'yan kwanaki kaɗan da ministan tsaron Isra'ila Katz ya yi magana wacce take nuni da tsananin ƙiyayya ga al'ummar Siriya, inda ya ce Isra'ila ba ta neman zaman lafiya da Siriya saboda akwai sojojin Siriya a iyakokinta waɗanda suke tunanin mamaye yankin Golan. Daga cikin waɗannan sojoji akwai dakarun Yaman Houthi waɗanda ke barazanar mamaye arewacin Isra'ila. Allah ya muku rahama, ku duba wannan magana ta Katz kuma ku auna da abubuwan da ya faɗi a baya sakamakon misali har-haren da suka kai a Siriya. Gabanin wannan mun yi magana game da har-haren da suka kai a Lebanon, wanda sun ce a lokacin ya ce suna so su ba da aminci ne ga Yahudawa mazauna kudanci arewaci na Isra'ila. Minista Katz ya yi waɗannan kalamai ne a lokacin da kashe Haitham Ali Tabtabai, wato babban hafsan hafsoshi na sojoji na dakarun Hezbollah. Yakan maimaita waɗannan maganganu masu kaushi Game da tsaron Isra'ila, har da cewa duk wanda ya nuna Isra'ila hannu sai sun yanke hannun. Wanda ya nuna maka cewa duk ranar da aka mayar da wato Minista Katz ya zama shine Firaministan Isra'ila, zai iya yin abubuwa na zalunci ga al'ummar Larabawa sama da wanda Netanyahu yake, domin ko shi kansa Netanyahu yana da baƙin tarihi a makaman da ya riƙe a baya tun gabanin ya zama ministan tsaro game da al'ummar Falasɗinawa. Kuma haka Amurka take tato irin waɗannan mutane masu tsananin ƙiyayya da adawa da Falasɗinawa a cikin Yahudawa, ta naɗa su a matsayin jagorori na Isra'ila, ba da wata manufa ba sai da nufin karya tasirin Larabawa da tasirin Musulunci da kuma ci gaba da mamayar yankin da kwashe tattalin arzikin yankin. In kuka auna, za ku ga manufar Isra'ila daban, manufar Turawa daban. Abin da Isra'ila take buƙata shine ɗaukar fansa, musamman akan abin da Hitler ya musu a yaƙin da ya gabata, wato wanda ake cewa Holocaust, a kisan kiyashin da ya musu, kisan da 'yan Nazi suka yi wa wato Yahudawa. Isra'ila tana so ta fanshe wannan abu da aka yi musu akan al'ummar Falasɗina ne, kamar da Netanyahu da kansa ya taɓa faɗi a wata magana cewa ai musulmai su ne suka zaga Hitler yawa Yahudawa wancan kisan gilla. To fa a yunkurin wato Netanyahu na ɗaukar fansar wancan abu, wanda ƙarya ne a ce su ne suka zuga Hitler, abubuwan da Yahudawa suka riƙa yi da zagon ƙasar da suka yi wa Germany tun a wancan lokacin, da yadda suka lalata Turawan Germany, wannan shine fusata Hitler, kuma ya taso da hikidi game da Yahudawa, har ta kai ga saboda karanta tarihinsa da ya shayi da yadda ya ga abubuwa suna tafiya da ƙoƙarin wato mamayar duniya da suka yi, wannan na cikin dalilin da yasa suka yi wancan kisan kiyashi. Ala ayyi halin, wannan abu ne da Isra'ila take yi da wata manufa ta ɗaukar fansa da ƙabilanci da ƙoƙarin wanzar da mamayar ta don ganin sun zama suke da wannan yanki, su daina yawo a duniya, duk da cewa sun san cewa ba asalin yankin su ba ne. Ita kuwa Amurka da Turai manufarsu shine samun abin duniya, shine tatse tattalin arzikin yankin, man fetur da sauran ma'adinai, da ci gaba da mulkar duniya. Duk da yake a ƙasa akwai ajanda da farfaganda ta addini. Misali, wasu daga cikin manyan malaman Kiristoci na duniya suna ziga ainihin shugabannin Amurka akan marawa Isra'ila baya. Dukan ka haɗa abubuwan, zaka ga cewa abubuwa ne suka murɗu aka wato gina wannan mamaya a kai. To hakan ba zai bayi ga ci ba sai an ɗauko wanda yake da aƙida ta ƙin jinin Larabawa da mugun nufi gare su da wani mummunan hikidi na ɗaukar fansa a zuciyarsa. To irin waɗannan mutane ake zaƙulowa. Ba shakka Katz yana da mugun hikidi, shi sa suka sha samun saɓani har da Netanyahu akan ya ce a ci gaba da yaƙi, an ce za a tsagaita wuta. Bai taɓa goyon bayan a wani tsagaita wuta ba, kai bai taɓa goyon bayan a kafa ƙasar Falasɗinu, ma'ana koda da a ce a raba ɓangarorin guda biyu ne a zauna lafiya. Kawai abin da Katz yake buƙata shine a ga bayan Falasɗinawa, a mamaye Gabas ta Tsakiya ta zama ta Yahudawa. To Katz shi ke yin irin waɗannan maganganu a yanzu. Bai jima da yin waɗannan maganganu ba na cewa ba sa neman zaman lafiya da Siriya, sojojin Isra'ila suka kutsa cikin wannan ƙauye na Beit Jinn, aka samu wannan gumurzu wanda ya bayi ga asarar rayuka da kuma jikkata mutane da suka haɗa tsakanin mutanen yankin da su kansu sojojin Isra'ila. Amma game da abin da suka yi ikirari cewa akwai dakarun Yaman a cikin wannan yanki, a taƙaice yana ikirarin cewa wato kamar Iran tana shirya wata farfaganda a cikin ƙauyen Beit Jinn wanda yake a yankin Golan, wanda ya haɗa tsakanin iyakokin kudanci na Syria da arewacin Isra'ila, wanda kuma Isra'ila ta mamaye yankin Golan ɗin. Suna iya nufin cewa akwai dakarun Yaman da nufin waɗanda an kafa su a wajen suna ƙarfi domin kai har-har akan Yahuda na arewacin Isra'ila. Wannan abu ne da ya faɗa wanda ba shi da hujja balle dalili. Kuma a cikin waɗannan mutane har yanzu Isra'ila ba ta iya fito da wasu mutane da sunan su ne dakarun Houthi a wannan yanki ba. Duka dai amsa tana cikin abin da muka taɓa faɗi a baya, ba komai ba ne face ƙoƙarin faɗaɗa mamayar Isra'ila a cikin Siriya. Yadda Isra'ila ta ƙwace yankuna da yawa na Falasɗinawa, ta ƙwace yammacin gaɓar tekun Jordan, take ƙoƙarin ta shelanta shi a matsayin yankin ta, haka take ta ƙoƙari ta ga ta yi wa kudanci na Siriya. Da haka da haka sai ta dawo kuma ta faɗa cikin kai hatta birnin Damashq da za ta ƙwace. To fa da ta yi. Yankin Golan yana da tarihi, yana da dogon tarihi tun bayan da aka yaƙin Yom Kippur, wanda wannan yaƙi da aka yaƙi ne da aka gwabza tsakanin sojojin Isra'ila tun 1900 da tsakanin sojojin Isra'ila da Siriya tun 1974, yaƙin da ya bayi ga asara ga ita wato Siriya. Isra'ila ta zo ta ƙwace wasu yankuna, ta kuma ƙwace yankin Golan, ta haɗa da wasu ƙauyuka. Bayan an yi zaman sulhu ne aka ja layi aka raba wannan yanki. Misali, wannan yanki na Golan.
Mun sha yin magana a kansa. Akwai abin da suke cewa wato Mount Hermon, wato ko kuma wato menene ma, wato Hermon Heights, shine wato wanda suke cewa Jabal Sheikh Radwan, wanda dutse ne da yake a wannan yanki. To an zo an raba tsakanin, kusan in ce an ja layi a yankin Golan, inda Isra'ila ta mamaye a yankin Golan ɗin, sai aka tsayar da ita a wannan yanki, aka bar shi daga inda ya fi kusa da arewaci na Isra'ila ɗin, wanda Isra'ila yankin da aka sata yana daga gabas, yayin da ita kuma yankin da aka bawa Siriya yana daga yamma. Idan za ku tuna, tun a wancan lokaci mun ce abin da ya raba tsakaninsu shine wato yanki na aminci, yanki na tsaro, yankin da ba a ɗaukar makami, wanda a nan ne aka jibge sojoji na Majalisar Ɗinkin Duniya waɗanda za su hana wato Isra'ila ta dawo ta tsallako ta iya kaiwa ga Siriya, ko Siriya su tsallako su kai ga ainihin wato Isra'ila. Wannan yankin shi ake cewa buffer zone. Ko a shirin da ya gabata a jiya mun ambaci wato wani abu makamancin haka. Haka zalika 'yan kwanaki ma mun yi bayani game da wannan lokacin da aka raba tsakanin, wato aka shiga tsakanin Amurka, Isra'ila da Gaza da ainihin Egypt, bayan gumurzu da aka yi tsakanin Egypt din. Ala ayyi halin, an yi ƙoƙari wajen raba tsakaninsu, duk da yake inda Isra'ila ta mamaye, inda take a yanzu a yankin Golan, ba fa a hukumance ana nufin nata ba ne. Ba ana nufin nata ba ne, ana nufin yanki ne da ta mamaye a matsayin yana ƙarƙashin mamayar Isra'ila, amma dai har yanzu yana nan a matsayin yankin Syria. To fa tun daga lokacin da aka yi wancan sulhu, yankin yake a haka, ana ta tafiya, nan sojojin Isra'ila ne, nan na Syria ne, kuma Isra'ila ta kan yi awanta na zalunci lokaci bayan lokaci. To amma abin bai kazanta ba sai bayan da aka kifar da Basharul Assad. Tun daga lokacin da aka karya gwamnatin Basharul Assad a shekarar 2024 da ta gabata, sojojin Isra'ila suka mamaye wannan yankin. Yadda kuwa al'amarin ya kasance shine, bayan faduwar Basharul Assad da 'yan mintuna, sai ga sojojin Isra'ila sun yi gangami, sun zo sun mamaye yankin da yake na Siriya ne, wato daga kan abin da wato yankin da yake na shi wannan Mount Hermon, abin da ya gaba a yankin Golan, suka zo suka mamaye wajen, inda Netanyahu shi da kansa ya jagoranci wato rundunar sojojin Isra'ila suka hau saman wannan dutse. Aka gan shi ya dunkule hannayensa guda biyu, ya dunkule hannayensa guda biyu, ya ɗaga sama, yana ikirarin cewa wannan yankin ya zama, wato yankin ya zama na Isra'ila. Hujjarsa shine kamar da ya faɗa a lokacin, saboda dama ai an raba yankin ne, ko an shiga tsakani a yankin ne, an bar wa Siriya wannan yanki a matsayin wato an yi sulhu ne a ƙarƙashin yarjejeniyar 1974. To yanzu tun da sojojin Isra'ila sun janye, wai yankin ya zama na Isra'ila. Ku duba wannan shirbici da wannan wasa da hankali. Akwai mamaki a cikin wannan lamari. Abubuwa biyu ne suka faru. Abu na farko, Isra'ila ta tsallako buffer zone, ta kuma mamaye yankin, ta ƙwace iko da shi, ta shigar da shi yankin da ta mamaye, ta cewa yanki ne na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ina dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya suke lokacin da take ƙoƙarin yin wannan mamaya? Wani mataki aka ɗauka a kanta a matsayinta na wacce take ta doka? Abu na biyu, ta mamaye yankin Jabal Sheikh Radwan, wato yankin wato Hermon Heights. Ta mallake wannan yanki, ta mamaye ɓangaren da nan ne inda wato ikon dakarun Siriya yake. Ta mamaye yankin, wannan ya saɓa wa doka, tsallakawa wata ƙasar ne. Wannan kuma daidai yake da wato kamar in ce muku wato Isra'ila ɗin ta matsa ta ci gaba da mamaya har ta kai ga, ko kuma a ce da kifar da Basharul Assad a lokacin, kawai sai Isra'ila ta tura sojojinta su shiga gidan gwamnati ta ce nata ne tunda Basharul Assad ya faɗi. Hankali zai ɗauki wannan? To haka fa Isra'ila ta yi a yankin wato wannan dutse na Hermon. Ana kifar da Bashar al-Assad, kafin ma 'yan Hay'atu Tahrir Sham su iso wajen, tuni Isra'ila ta haye kan dutsen da jagorancin Netanyahu, suna ikirarin yankin su ne. Duka wannan abu ne da ya kamata a ce duniya ta hukunta Isra'ila, amma aka ja baki aka yi shiru. To kasancewar mai uwa ce a gindin murhu, kuma duniya ta sa mata ido tana abin da ta ga dama, duk bata ratu da wannan ba, sai take ci gaba da yin abin da ta ga dama a kudancin na Syria, inda dakarunta suke tsallakowa su yi kame, su aikata abin da suka aikata, duk fa da sunan cewa suna so su amintar da mazauna arewacin Isra'ila, kamar da dai suka faɗa a Lebanon, kamar da muka faɗi a baya. Da haka suna zuwa su yi abin da suka dama, kamar da shi Wazir Katz ya faɗa. Sannan Wazir Katz ya faɗi daga cikin dalilansu akwai ba da aminci ga Druze, wai a ce wasu 'yan tsirari ne ana zalunta su a yankin. Haka zalika abin da suka yi kirari a cikin abin da muka ambata cewa suna jin tsoron Iran za ta haɗa dakarun Houthi a wannan waje ta kai musu hari. To amma duka har iya zuwa yanzu babu hujjar da Isra'ila ta iya kawo, kamar da muka ambata.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Wani martani Siriya ta yi game da abin da Isra'ila ta aikata na kai waɗannan har-hare? Ahmad Shari'a, jagoran Siriya, shugaban ƙasar Siriya, ya yi kalamai masu kaushi ga gwamnatin Isra'ila cewa gwamnatin Netanyahu tana ƙoƙari ne ta ga ta da zaune tsaye, tana ƙoƙarin ta rusa ƙasar Siriya tare da ƙoƙarin raba kan al'ummar ƙasar. Me yasa ya zargi Isra'ila da raba kan al'ummar ƙasa? Saboda da'iman idan Isra'ila ta zo yin abubuwan ta, takan alakanta abin da Durus cewa tana ba su tsaro ko tana kwatar musu haƙƙi ne. A taƙaice dai, Isra'ila tana so ta mayar da Durus su zamanto wasu mutane na musamman da za su zama wato wani dalili da za su kai hari a cikin Siriya, sannan kuma su juya tunan Durus ɗin su mayar da su 'yan tawaye ga gwamnatin ƙasar. Duk da yake gwamnatin ta Shar'a ta samu haɗin kai da Durus ɗin, ko da yake wasu daga cikin 'yan tawayen su daga waɗanda suka ruɗu da Isra'ila suna ba ta matsala, to amma dai Isra'ila ba ta yi nasara yadda ya kamata ba. Haka zalika, Ahmad Shar'a ɗin ya gargaɗi duniya da cewa Isra'ila tana ci gaba da tsokalo Siriya domin ta jefa yankin Gabas ta Tsakiya cikin rikici. A taƙaice, yana gargaɗar yaƙi mai muni yana iya wakana sakamakon abin da Isra'ila take wa Siriya. Yayin da yake bayani, Ahmad Shar'a ɗin ya gargaɗi Isra'ila da cewa Siriya fa ba tsoron yaƙi take ba, kuma ta shirye take ta kare kimarta daga wato kowane irin cin zarafi. A ƙarshe ya yi kira ga al'ummar ƙasar da su haɗa kai, su sami wato haɗin gwiwa a tsakaninsu, su yi ƙoƙari su haɗa kai domin kare kansu daga makircin maƙiya. A taƙaice dai, Ahmad Shar'a ya tona asirin manufar Isra'ila na haddasa fitina a ƙasar da raba kan 'yan ƙasar, tare da kiran 'yan ƙasar da su wato yi maganin hakan ta hanyar haɗa kawunansu. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.